A tarihin wannan jiha ta Katsina da ke arewacin Najeriya dai, ba a taɓa yi wa jarrabawar ta NECO irin cin da aka yi mata ba a shekarar 2019. Wannan furuci dai ya fito ne daga bakin kwamishinan ilimi na jihar, Farfesa Badamasi Charanchi.
Cikin yara 52,000 da wajen 389 da suka rubuta jarabawa, yara 44,408 suka ci credit 5 and above in any subject, which is 84%. Ko ba a taɓa samu ba tun da aka yi tarihin Katsina ma. Kuma daga cikin wannan 44,000 ɗin, 33,903 su suka ci 5 credit, including mathematics and English.
Duba da yadda kashi 84 na ɗaliban da suka kammala karatunsu a matakin na sakandare suka samu nasarar lashe jarrabawa ta NECO, wani irin ƙuduri ko buri gwamnatin jihar ke da shi na ganin cewa irin wannan nasara ta ɗore ko ma fiye da haka?
To ai duk fata ta gari mu kai kashi 100. Kashi 100 shine ƙarshe, domin ba a 101%. Saboda haka muna tabbatar maka cewa wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina ke yi, insha Allah mun nufi kashi 100.
Idan za a iya tunawa dai, wannan gwamnati mai ci yanzu a jihar ta dakatar da biyawa ɗalibai kuɗaɗen zauna jarrabawar kammala sakandare har sai ɗalibi ya ci wata jarrabawar share fage, wato qualifier a turance, abin da ya jawo cece kuce da ƙorafe-ƙorafe daga iyaye da sauran jama'ar jihar. Kenan a iya cewa a wannan karon ɗimbin ɗaliban da iyayensu suka biya musu kuɗaɗen jarrabawar sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun share wa iyayen nasu hawaye.